Ka gane su nan ƙungiyoyi 15 duka sun dunkule sun zama ɗaya. Guda ce daga cikinta aka samu mutum 23 waɗanda su suka yi turjiya. So kaga ba za a saurare su ba, kuma wannan magana suka yi ba ta da kai bale makama. Kuma wannan ya cancanta a mai wannan. In ka lura da irin hidindimun da Ganduje ai ya wuce ma wannan. To wannan 'yan tsirarun mutane su kuma wanda suka yadda wannan sanarwar cewa wai ba su yadda ba, wasu tsiraru ne daga ciki. Duk abin da aka ce mutum miliyan 6 zuwa 7 sun yi ittifaki a kai, to ya za a ce mutum 23? Wannan mutane da mu abin da suka saba yi ne. Domin ai mai alfarma suke musu ya ja mana kunne, amma suka bi da mu kiran Allah da kuma kiran mai alfarma suke musu na a haɗe kai. To shi a dalilin sa muka rubuta wannan, muna barranta kanmu da muka duk magoya bayan mu da ke waɗin Najeriya. Bismillah Rahman rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Mai magana sakataren tsare-tsare na ƙasa na wannan gamayya haɗakan ƙungiyoyin mahaddata Alkur'ani ta Najeriya, wadda Gwani Hamza Yusuf Hamza Yusuf ke jagoranta, garkuwan hafizai. A kamar yadda ka nemi bayani game da dalilin da yasa aka ba shi His Excellency former gwamna na jihar Kano Alhaji Umar Ganduje wannan matsayi, lura da irin rawar da ya taka na ganin cewa ya ɗaukaka daraja Alkur'ani da makaranta Alkur'ani da malamai a faɗin Najeriya da kuma jihar Kano, wanda idan ka diba za ka ga cewa Ganduje Foundation sama da shekara 20 suna gina makarantun ne na tsangayu, suna sai ma malaman tsangayu babura da ababen hawa da kuma kayan aiki don ganin cewa harkar Alkur'ani ta ci gaba kuma ta kai inda ake buƙata a cikin duniyar mata yau. To wannan shi yasa gamayyar ƙungiyoyi guda 15 suka yi matsaya a ƙarshen wannan haɗakar na a karrama mai girma Abdullahi Umar Ganduje, tsohon shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano, da a karrama shi da Hadimul Huffazul Qur'an na Najeriya. Kuma wannan ya cancanta a mai wannan. In ka lura da wannan bayanai da na ba da a baya, irin hidindimun da Ganduje ai ya wuce ma wannan. To wannan 'yan tsirarun mutane su kuma wanda suka yadda wannan sanarwar cewa wai ba su yadda ba, wasu tsiraru ne daga ciki. Duk abin da aka ce mutum miliyan 6 zuwa 7 sun yi ittifaki a kai, to ya za a ce mutum 23? Wannan mutane dama abin da suka saba yi ne. Wannan mutane dama sun saba ma dukkanin koyarwa wadda ya kamata su biyo da suke a kai. Domin ai mai alfarma su musu ya ja mana kai da aje ya ja mana kunne, kuma mu ai almajirai ne kuma mun san muhimmancin haɗin kai. Amma suka bi da mu kiran Allah da kuma kiran mai alfarma su musu na a haɗe kai. To haka yanzu cikin dukkanin ƙungiyoyin ga su 23 kaɗai ne, su 23. Kuma zan turo ma rubuce a adadin su wannan ƙungiyoyin da sunanakin su, don wannan lokaci ba zai isa a ce duka sai an waɗe su a cikin wannan interview ɗin ba. Amma ka ji dalilin da yasa mu kuma don kada suna son su ɓata suna su kuma su ɓata aiki alherin da aka yi. To sha dalilin sa muka rubuta wannan, muna barranta kanmu da muka duk magoya bayan mu da ke waɗin Najeriya. Ba mu yi wannan gamayya ba sai da muka zagaye dukkan Najeriya. Mun faro tun daga Adamawa State da dukkanin North, North East, sannan kuma North Central, North West, South South na ɓangaren Yarbawa musulmai inda ƙungiyar musulmai suke da yawa, duka mun zagaya. So saboda haka kai har Iribas muna da wakilai duk faɗin jihohi 36 a da Najeriya, ba inda babu masu karantar Alkur'ani, kuma ba waɗanda ba a yi contact da su ba kuma suka aminta sun yarda da wannan haɗakar. To wannan kaji dalilin da yasa muka rubuta wannan don mu nuna cewa mu wannan abin da suka yi bai shahi wannan haɗaka ba, kuma su kaɗai suke da wannan ra'ayi. Amma wannan naɗin da aka yi ya tabbata kuma naɗin ingantacce insha Allah.